A shi wannan tambayar da yake yi shine, shin sallar Idi ya halatta mata su je? Kamar yadda muka yi magana cewa zuwan mata sallar Juma'a ba wajibi ba ne. To shin sallar Idi wajibi ne mata su je ko ya halatta? Ko ya halatta mata su je sallar Idi. Sallar Juma'a idi ne da ya zama na musulmai wanda ake gabatar da shi duk sati, wanda kai tsaye abin da ya sa mazhabar mu ta Malikiya ba a son mata su yawaita zuwa sallar Juma'a, zai zama kamar wani abu ne da zai iya dinga ba da wata gudunmawa ta kaman yawan kallon mata a gari, wadda wasu kuma wannan yawan kallon matan zai iya haifar musu da fitina. Da yanzu misali wata mace da Allah ya ba ta halitta ta kyau kyan gaske, wani idan ya ganta saboda yadda yake da son mata, in ka saki wallahi har ya je ya kabbarta sallah, har a idar da sallah, wallahi ba zai san me ake faɗa ba, ko ba zai san ayoyin da liman ya karanta ko surorin da liman ya karanta ba. Kawai ita ce za ta yi ta zuwa masa a tunaninsa. In ka sake har a idar da sallar, shi dai gangar jikinsa ne take sallar, amma hankalinsa baya cikin sallar. To kun ga sai aka ce an ba da dama tsofi su je, su kuma tsofi dama kusan asalin zirin halittarsu mai ɗaukan hankali ya tafi. Da kun ga su sun ji wa zai damu da su? In ka ganta ma dai baba ina wuni ko iya ina kwana, ku rabu ku wuce a haka. To yan mata ba a son su je, amma tsofi dan sun je babu matsala. Amma sallar Idi fa da maza da mata da yara da manya su je, saboda kamar haɗa yawan al'ummar musulmai ake yi a gashin yaya ƙaruwar jama'ar musulmai yake, jama'ar ƙaruwa suke, tunda an kun lura sai shekara ake, sai shekara ake. To tunda sai shekara ake, za a ƙara gane al'umma ta ƙaru, musamman a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za ku ga na ƙauyuka da yawa za a fito a zo a taru. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan gane musulmai ana ƙara musulunta ne a yankuna mabambanta, jama'a suna ƙaruwa, musulunci yana ci gaba, ko me ya faru, yaya himmar yaɗa da'awa za ta ƙaru gwargwadon yadda ake ganin yawan jama'a. Wasu kuma a nan ne za su zo su ga wani abubuwa da da ba su sani. Don haka sallar Idi yana da sirruka mabambanta na haɗuwar musulmai, gasa da zumunci, ga abubuwa mabambanta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana a hadisi don nuna mana muhimmancin sallar Idi. Mazala ya ce idan aka gama azumi aka fito sallar Idi, mala'iku, Allah ma alfahari yake wa mala'iku da nuna musu bayinsa yadda suka ci ado bayan sun gama shan yunwar azumi, sun ci ado, yanzu ga sunan sun fito suna ta kabarbari, suna ta addu'o'i, suna farin ciki, sun cika cikinsu da abinci, sun sa kaya mai kyau. Allah yana alfahari da su ga mala'iku cewa bayinsu sun fito suna halartar sallar Idi. Sannan na biyu, manzon Allah ya ce idan mutum ya fito sallar Idi cikin nutsuwa, mala'iku suna saukowa su dinga gaisawa da mutane hannu da hannu. Manzon Allah ya ce sai dai mutum ba zai ji hannun mala'ika ba. Amma kana tafiya Idi a filin sallar Idi nan duk ana samun wannan. Kun ga ashe akwai alkhairai mabambanta yawwa da idan an fito sallar Idi ana samu. Don haka sallar Idi na da muhimmanci, wanda ya samu dama ya ci. Wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wallahu a'lam. Na'am, akwai wata tambaya ko babu?
Tambaya ta gaba shi ne, misali kamar yadda aka